A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Kamar yadda dai muka saba, kullum musulmai suna ba kansu hujja na cewa jahilai ne, kuma ba abin da ke cikin zuciyarsu face husuma da ƙara sa kansu cikin wahala da wulakanci. Tunda musulunci ya shigo ƙasar nan Najeriya kusan shekaru 1000 da suka wuce, muna rayuwa ne ba akan sunna ta Allah ba da ta manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka dalili shine jahilcinmu da rashin taimaka ma juna. Idan mutum ya ji wani abu game da addinin musulunci, ya ƙara bincike, ya sani shi kuma ya yaɗa shi. Tun da yake ba taɓa yi ba, to don me za a kawo rikici a ciki? Zaɓen Adamawa mace ta ci nasara. Ana cewa mata ba a ce ko kuma shari'a ba ta yadda ba su yi mulki. To a tun asalin addini mata ba an halicce su ba don saboda su yi mulki. Balle ma wannan zamani wanda ya huce na Bani Isra'ila, waɗanda aikinsu, sana'arsu, rayuwarsu ita ce kare junansu daga maƙiyansu. Ya za a ce mace ita ce shugaba? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ba da labarin wata mace da aka sama suna Laila ko Bilkisu a Saba'a, Yaman. An ba ta mulki. To amma kafin ta yi mulki me suke yi? Mutane ne waɗanda suke bauta ma rana. Kaga kenan suna ne akan shirki. Sai Allah ya ba da wannan ilimin da labari. To amma a cikin ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce utiyat min kulli shay'in. To menene ake nufi a cikin tafsiri? Ku ɗauki duk tafsirin da kuke so, akwai sun kai guda 50, amma ku fara daki-daki daga Tabari. Me ya ce? Ya ce mubalagatun, baliga, cikakken abu. Duk abin da kake so yana nan, masakinka ya cika. Ai min mata tajuhu mamlakatu, abinda ita wannan lokacin zamanin yake so na mulki. Wakila ma'ana fi zamaniha shay'an fa huzifa maf'ulun, sai aka ba da bayanin menene aka ba. Li'annal kalam dalla alaihi, ba shakka abin da ke na magana ke nufi. To tun da yake an ba ta utit min kulli shay'in, to kenan ya za ku ce kuma mulkin mace bai da nasaba akan rayuwar da ake so a wannan lokaci, ta bijire ma Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa, da ƙirƙiro hanya wadda take ba ita ce ba. Ku wace hanya ce shekarun da suka wuce kuka ƙirƙiro? Shin tana akan sunna ce ta Allah da manzo ko akan bijire ma Allah da manzo? Ba shakka ba ku taɓa mulki ba a Adamawa inda shugaba ya hito yana sallah akan limanci kuma da shugabanci, ba ku taɓa yi ba. Ka duk ma arewa ba a taɓa yi ba, ba dai Kano, wataƙila Kano ne kurun ake yi, aka yi, amma Katsina ba su taɓa yi ba. Zaria an yi. To me kuke nufi kenan kullum ku kuma baya da kawo faɗa tsakaninku, kuna gwada cewa ko jahilai ne? Sannan kuma abin za ku lura cewa a cikin wannan sura ta Saba'a, Allah subhanahu wata'ala Ya gwada kuma mulkin Annabi Suleiman alaihi salam. To tun da yake mulki ne guda biyu Allah ya gwada, to ina ruwanku da mulkin da baku cikinsa? Sai ku tsaya kenan a mulkin da kuke da ya kamata ku zama cikinsa, to ba ku ciki. Ba tsuntsu ba tarko. To don saboda haka ƴan uwana musulmi, da Allah ku san abin da kuke yi, ku bar wulakanta kanku. Kullum kuna gwadawa cewa kuna da girman kai, ba ku da hankali, gara dabbobi su dubu a wajen Allah da ku. Ita wannan mace zan ba ta shawara. Idan musulmai suna cewa mace ba ta isa ta yi mulki ba don saboda ba za ta yi limanci ba, to ta koya wa mutane yadda ake sallah. Ba wanda ya iya sallah a cikin musulman duniya gaba ɗayansu. Babban masallaci dai Makka da Madina ba su iya ba. Sai dai ga wanda bai karatu sun iya, amma duk wani wanda ke son ya bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai yana da ‘yanci, yana kuma da dukiyar da zai ce ma Allah, "I, ka bani dukiya amma na yi amfani da ita in shiga aljanna, me yasa ba zan shiga aljanna ba?" To ba shakka ya san duk duniya ba inda ake sallah kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya aiko manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da za ta yi, ta koya musu yadda ake sallah. Akwai littafi wanda na rubuta, wanda ya tattara komi da komi yadda ake sallah. To ta sai wannan littafin ta raba ma duk wani musulmi a Adamawa ya karanta. Kuma ta shiga masallaci ta yi wa'azi, ta ce ga littafi ta karanta da Turanci, ta gani cewa Allah sa ta yi, ba sani ba iliminta ko ta yi science, in ta yi chemistry ko physics ko chemistry da ya fi dai kusa da musulunci, physics ma haka, ko dai duk wani abu dai science, tunda shi science yana rarraba abubuwa ne da kuma dalili. Ta ce ta karanta ta ga yadda musulmi suke sallah ba haka, ita ma kanta ce yadda take sallah ba haka aka ce ba. Za ta fara yanzu sallah yadda aka rubuta a cikin wannan littafin ta bada, wallahi musulman ba za su yi ba. Ba za ku yi ba, ƙarya kuke, ba za ku yi ba. To wannan shine in ta taimaka mana zai ƙara buɗe haskaka halayen musulmai. Jahilai ne, girman kai, ba su son gaskiya, ba wanda ya iya sai matacce. Mataccen da kuma ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ma littafin ganin wata da azumi ta ba su shekara mai zuwa ba za ku yi abin da aka rubuta a ciki shine hanya ta gaskiya akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce bafillace wanda Allah ya ɗauki sana'arsa ya bayyana addinin musulunci, a ce wai shi ba zai iya tsayawa ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene ma'anar shari'a? Hanya ta labi zuwa shan ruwan dabbobi. To wannan mace ya kamata ta tashi da gwada ita mace ce kuma namiji. Ilimi ba a ce ba mata ba su da ilimin addinin musulunci, kuma sunanta Aisha. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana jam'i a gidanta. Tana iya mata jam'i in tana so, ba mai iya hana ta. Kuma in za ta daure ta yi wannan abu, to wallahi hanya ce ta gyara halayen musulmai na rashin kunya da jahilci da girman kai. Assalamu alaikum.